Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na uku. Amma a gaskiya kyau da iya diresin da yadda ya ɗauki wanka ya ɗauki magana a wurin. Don 'yan mata sai fareti suke a tebul ɗin da yake. Ya miƙe ya fita. A lokacin suka haɗu da Mubarak ya shigo. Sun gaisa ya ce kamar na san ka. Ya ce ba dai ka manta ni ba ranar da ka mari kurmar nan take Mustapha ya kama hannunsa suka fice. Ya ce in tambaye ka mana. Ya ce Allah ya sa na sani. Ya ce ko ka san sunanta? Ya kaɗa kai a'a. To gidansu fa? Ya ce ban sani ba. Inda ka ganta ni ma haka na ganta. Abokina raina yana ƙuna, zuciyata tana ƙunci, rayuwata ta ɓaci duk dalilin marinta. Zan so in ba ta haƙuri, na damu. Mubarak ya ce ai shi ɗan adam girma ne da shi, musamman aka ce mace. Ai in faɗa maka mace aba ce mai matuƙar daraja. Haka ne, na kuma gano hakan a rayuwata. Tabbas hakan abu ne mai muhimmanci. Sun daɗe suna hira har suka yi musayar lambar waya. Gaba ɗaya tare suka zauna. Ya nuna wa manyan abokansa Mubarak suka gaisa. Lokacin da za su tafi, Mustapha ya ce ka zo mu rage maka hanya. Ya ce a'a, ai tare muke da ƙanwata. Mace ta ciro wayar Mubarak da ke caji ta ce, ka ajiye waya ta dame ni da ƙara. Ya karɓa yana duba miss call ɗin da ya gani ya ce, ta ce na zo in ɗauka sai kuma na rasa inda zan danna. Ya sa dariya ya ce ma kin kusa in sai miki taki. Allah ya sa in samu aiki duk sai na mayar da ke 'yar gayu. Ka dai ji da shi. Daidai lokacin wayar tashi ta soma ƙara. Ya ɗaga ya ce ya aka yi abokina? Ya ce na yi ta kira da alama ba ka kusa. Ya ce yanzu na shigo ma ɗina take faɗa min. Ya ce to ka gaida ita, kawai na bugo mu gaisa, in kuma tambaye ka labari don Allah. In har ka san inda yarinyar nan take ka taimaka min. Ya ce na faɗa maka ban san inda take ba, amma zan cigita suka yi sallama. Alfa da Mustapha suna zaune ƙofar gidan su Alfa suna hira. Ƙanwar Alfa ta fito, ta ce ya je in ji Hajiya. Ya tashi ya shiga ciki. Bai daɗe ba ya fito ya ce Bros zan je karɓo wa Hajiya ɗinki. Zan je in dawo ka jira ni. Ya ce a'a mu je in raka ka. Sun isa karɓar ɗinkin Alfa ya fice yayin da Mustapha yana zaune cikin motar kamar an ce ya kalli ƙofar shagon. Ita ce suka fito, gabansa ya faɗi. Don zahiri ita ce, tsoro da fargaba suka dirar masa, don ba dai ta soma yi masa gizo ba. Bakinsa ɗauke da addu'a yana kuma roƙon Allah ya sawwaƙe masa wannan larurar, don shi a gurinsa soyayya larura ce. Ya fito ya biyo su, su kuma suna son tsallaka titi, yana bayansu. Surayya ta gane shi, don ta kuma tabbatar shi ne wanda 'yan mata suka rinƙa nuna shi a bikin Ruƙayya Ibrahim Umar. Mutum mai aji sai bala'in girman kai. Ta masa kallo sheƙeƙe daidai lokacin ne Izzatu ta kula da shi. Bakinta ya furta hasbunallah suka tsallaka suka buɗe motarsu suka shiga. Kafin ya farga sun yi mata ki sun yi tafiyarsu. Ya dafa kai yana faɗin ya salam. Alfa ya ƙwalla masa kira ya tsallako ya ce Alfa na ganta. Ya ce wa? Yarinyar nan, a ina? Ya ce ita ce wacce suka fito. Ya ce kai mu je wajen telan sun shigo shagon telan sun gaisa. Sannan suka gabatar da buƙatarsu. Domin suna son su san inda 'yan matan suke musamman Izzatu. Don haka ya dube su ya ce, saboda me zan yi muku bayani a kansu, kurma ce sunanta Izzatu, amma ban san gidansu ba, ni ne telansu. Ka taimake mu ka ba mu lambar wayarta. Kai gaskiya ina, in ta san ni na baka ba za su ji daɗi ba. Suka ce haba ka taimaka. Kawu ya ce ka ga in na baku ban kyauta ba. Wani abokin telan mai abin dariya Abba Alhassan mutum ne mai barkwanci ga surutu ya ce, Alhaji na san gidansu, ni ƙawata ce har cikin gidansu nake zuwa. Zan iya yi maka kamfen amma fa biya na za ka yi, don ka san ba a aikin banza a Kano. Kawu Zizu ya harare shi yayin da Sani ya ce, ka gani abin da za a yi kawai ku kai shi Malesiya ya yi karatu. Gaba ɗaya suka fashe da dariya, har Mustapha ya ƙule, saboda shi ba ya son rainin hankali. Su kuma gaba ɗayansu in za ka yi zaman minti 5 da su to sai ka yi tanadin maganin ciwon ciki. Shi Alfa ya san halinsu, ya ce Abba Alhassan in za ka yi mana kamfen za ka je Malesiya karatu. Shi kam Kawu Zizu ya hana lambar waya, don ya ce ba shi da ita. Haka suka haƙura suka fita Abba Alhassan ya ce, ka ji min mutum, ni ma da za ta so ni sa kai zan yi. Ya ba su dariya ya ce 'yar kurma fa ta haɗu, sai dai gayen akwai girman kai, amma sun dace, don har kama na ga suna yi.
Kawu Zizi yana jin su bai tanka ba, inda sabo ya saba da chapter su. Suna tafe a mota ya ce, "Alfa, yarinyar nan ba za ta so ni ba. Na rasa ya zan fitar da ita a raina." Ya shafi sumarsa tare da cije leɓɓansa. Ya girgiza kansa ya ce, "Mata 'yan rainin hankali ne. Allah ya sani, na so kawai iyayena su yi min aure ba wai in ga mace in ce ina son ta ba. Domin mata 'yan rainin hankali ne, in sun gano kana son su, ka shiga uku. Ka ga wani mugun kallo da ɗayar ta yi min, daga ganinta 'yar tsurku ce." Alfa ya ce, "Babu komai, ni zan san yacce za a yi mu samu adires ɗinta." Yanda Mustapha ya gyaɗa kai abin tausayi. Yana sauke Alfa gida ya yi. Cikin falon Mami ya shiga ya kwanta, ta fito ta gan shi. Ta rinƙa kallonsa ta ce, "Lafiya?" Ya sake. "Mami, na ganta yau." Ta ce, "Wa?" Ya ce, "Ita ɗin da na faɗa miki." Ta ce, "Ka yi mata magana?" Ya girgiza kai. Sai ta ji tausayinsa saboda gaba ɗaya ya zama kalar tausayi. Ya ce, "Mami, ba za ta so ni ba." Momin ta zauna gefensa. Ta ce, "Ka yi haƙuri ka natsu, saboda ba na son ka damu kanka. Ka san Hausawa sun ce matar mutum kabarinsa. Ka daure ka rinƙa cin abinci." "Mami, damuwata biyu ce, na rasa mai yasa kike min wasu abubuwa a rayuwa. Nakan tsinci kaina na shiga ƙunci. Mami, ki faɗa min duk abin da ba ki so. Yanzu fa ba da ba ne Mami, ma'ana na girma, ba na son in sanya ki a damuwa." Ya ƙura mata ido, ta dube shi ta ce, "Boy, ba na son zafin rai, yanzu ba ga shi ka shiga damuwa ba? Da ba ka nuna zafin rai ba hakan za ta faru ne? Ina son ka bi duniya a sannu." Ya ce, "Mami, na fahimce ki, zan kiyaye. Amma ina buƙatar addu'arki domin ba ta da hijabi." Five Star wani gidan abinci ne da ke titin Gwarzo. Nan ne majalisar su Mustapha inda a nan suke zaman hira. Bayan sallar isha'i suke zama su yi hirarsu. Daga nan kowa ya kama gabansa. Mustapha ya taho zuwa majalisa sai ya ga Mubarak ya yi fakin. Ya ce, "Abokina, ina zuwa?" Ya ce, "Gida za ni." "A'a, ya na gan ka a nan ka ce kuma gida za ka?" Ya ce, "Um." Ya ce, "To zo mu tafi. Amma bari in je in ga wani abokina saboda na san yana jira na." "Ka je abinka, ba na son in ɓata maka lokaci." Mustapha ya ɗan haɗa fuska ya ce, "Mubarak, wai me yasa kake irin haka? Ka san Allah shi yake haɗa mutane. In ba ka amince min ba shi kenan, ka gaida ma." Mubarak ya buɗe murfin motar ya shiga, suna ta hira har suka shiga wajen. A cike yake da matasa irin gayun nan. Motoci kuwa a gurin wannan na wane wancan ya nemi guri ya nemi fakin. Sun fito ya samu kujera ya zauna, shi kuma suna magana da wanda zai gani. Mubarak Bala ya juyo ya ce, "A'a, Saminu Sabi'u, rai kan ga rai." Suka tafa, sun jima suna hira sannan Mustapha ya dawo. Nan fa suka zauna suna hira, sai 11 na dare ya kai shi gida. Washegari da Mustapha ya je majalisa suka tambaye shi ina abokinsa, ya ce yana gidansu. Suka ce ka je ka taho mana da shi, ya iya chapter. Ai kuwa suka ɗauko shi, tun daga ran nan ya zama suna hira a majalisar tasu. Rayuwa kenan. Mubarak da Mustapha sun zama abokai. Ta inda Mustapha ya gano Mubarak ba shi da aiki shi ya karɓi takardunsa ya nema masa aiki kamfanin mahaifinsa, ya kuma samu babban matsayi. Mubarak ya samu aiki ya kuma shiga kamfanin da farin jini, domin yana da kirki da son al'umma, ya kuma iya zama da kowa lafiya, sannan shi bai ɗauki kansa matsayin kowa ba face ɗan talaka mai neman rufin asiri. Ma ta fi kowa farin cikin samun aikin Mubarak, domin sun samu rufin asiri. Ya gyara musu ɗakunansu da suke zuba haka ya gyara musu soron gidansu wanda suke fargaba kar ya faɗi. Sun samu gidansu an gyara shi ma kansa Mubarak ya gyara ɗakinsa, ya shimfiɗa kafet ya kuma sa ƙatuwar katifa, ya sanya TV da BDB duk na kamfanin LG, har ɗan ƙaramin janareto ya siya. An yi wa gidansu fenti, ma ta dawo kamar 'yar amarya. Malam Bala ya yi farin ciki ƙwarai domin burinsa ya cika, ya kuma san ko yau Allah ya amshe shi to Mubarak zai riƙe ma. Tunanin Mubarak shi ne tun da ya samu aikinsa wanda zai tsaya da ƙafafuwansa ai zai nemi auren Suhaila. Ita ma Suhaila ta yi farin ciki ƙwarai domin Mubarak ya yi mata alheri mai yawa samun aikinsa. Ma ta ce da Mubarak, in Mustapha ya zo ya yi mata magana su gaisa, domin ta ji ƙaunarsa tun kafin ta gan shi, saboda ya nuna wa gudan jininta so ƙwarai. Mustapha ne zaune a madaidaicin ɗakin Mubarak suna hira, ya ji shigowar Ma, da yake ta shiga maƙotansu dubiyar 'yan kaciya. Mubarak ya ce da Mustapha, "Ka zo mu shiga ku gaisa da Ma."
Ya yi murmushi ya ce, "Kai ai na yi girma da shiga gidan mutane. Ka ce dai ina gaida ta." Mubarak ya ɓata fuska ya ce, "Ba za ka iya shiga cikin kejinmu ba." Ya zaro ido ya ce, "Yanzu a ina nake zaune za ka yi min mummunan zato? To tashi mu je." Ya ce, "Mm, ka bar shi kawai." Ya ce, "Haba abokina, haka za mu yi da kai?" Sun shiga gidan sun gaisa a mutunce. Hira sosai suka rinƙa yi da Ma. Ƙaunarsa ta ji tana yi, shi kam Mustapha gani yake bai taɓa ganin mace mai kirkin Ma ba, don komai ta ɗauko ta ba shi. Wannan ya sanya Mustapha ko Mubarak yana nan ko ba ya nan zai shiga gidan. Haka kuma yana yi mata alheri sosai. Haka shi ma Malam Bala yana jin daɗin abotar ta su Mustapha. Ya dubi Mubarak ya ce, "Ina tunanin yarinyar nan ba mutum ba ce, domin ta shiga rayuwata, don ba na iya bacci yacce ya kamata." Mubarak ya yi jim yana tunani, bai son ya raka shi ta yi musu wulaƙanci, domin shi har ga Allah yana ƙaunar Mustapha, ba kuma ya son a yi masa wulaƙanci. Sannan yacce ya fuskanta, yarinyar tana da fushi don ranta ya ɓaci da marin da aka yi mata. Yana tausayin Mustapha game da tarkon so da ya faɗa. Ya yi gyaran murya ya ce, "Mutumina, ba kun haɗu a gurin tela ba?" Ya ce, "Um." Da yake suna zaune a ƙofar gidan su Mustapha ne Alfa ya ƙaraso suka zauna. Abokan Mustapha duk sun tsani Mubarak, ba don komai ba saboda Mustapha ya fifita shi a kansu, kuma abokansa ne tun na ƙuruciya, shi kuwa haɗuwar hanya kurum, shi ya sa sam in sun gan shi ba su fiye magana ba, kuma su ba sa hira da shi mai tsayi, sai in ba ya gurin su rinƙa kushe shi a gurin Mustapha. Shi ma Mubarak da ya fuskanta sai ya rage zuwa gurinsu, sai dai in shi Mustaphan ne ya je. Misalin 5 na yamma suna cikin gosulo kamar an ce ya waiga ya ganta zaune tana duba wata jarida, kamar yadda ya gansu a gurin telan nan. Gabansa ne ya faɗi da ya ga tana murmushi, bai san sanda ya saki nasa ba. Shi kam bai san an ba su damar su wuce ba, sai da ya ji na bayansa yana yi masa hon ya duba, tuni sun wuce ita. Yana jan motarsa kai tsaye shagon telar nan ya yi. Ya yi nasara babu kowa a gurin telan sai Abba Alasan. Sun gaisa ya ce, "Na zo gurinka ka taimaka ka kai ni gurin yarinyar nan." Abba Alasan ya yi dariya ya ce, "Wai 'yar kurma? Cabɗijan. Gaskiya zan faɗa maka. Na san gidansu sai dai sam ba ta kula maza. Ka gan ni da rahata nake yi mata wasa, ta yi maza ta min wonin ɗin babu ni babu ita. Amma zan nuna maka gidansu, kuma zan nema maka lambarta. Ka ba ni taka, in na samu zan yi maka tes ɗin lambar. Bari na rufe shago mu je in raka ka gidansu. Ya rufe shagon ya raka shi ya nuna masa gidan. Ya yi masa godiya ya ajiye shi ya ba shi 5,000 ya ce ga wannan. Da ƙyar Alasan ya amsa. To masu saurare, bari mu dakata.